Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na 14. Na zo garin Habuja inda iyalina take zaune a Kano, tunda ba mu da halin kama gida a nan. Ina zuwa makaranta makaranta da kasuwa. Ranar na je makaranta sai na ga wannan yarinyar sak Fatima, inda nake kiranta da Fatima. Ashe ba Fatina ba ce ita ma wannan 'yata ce. Sai kuma ya fashe da kuka yana faɗin Allahu Akbar. Allah babu yanda ba ya yi. Mun cire rai da samun haihuwa domin mun manyanta. Sai ga shi ashe muna da wata 'yar Allah mai iko. Alhaji Suleiman ya ce haka ne, lallai haihuwa tana da daɗi. Wanda ni ma ga shi saboda rashin ta ya sa na raba ku da 'yarku ga shi yanzu za ta bar ni. Gaba ɗaya Amal kasa magana ta yi amma zuciyarta wani irin bugu take mata. Yanzu dama ita ba 'yar Alhaji Suleiman ba ce? Dama ba su ba ne iyayenta ba, wa'innan ne iyayenta? Hajiya Rabi kuka ta saki tana faɗin yanzu dama 'yar da na haifa ba ta zo da rai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai ya sa ka ɓoye mun? Ko ka san wannan abin ya fi min ciwo a kan rashin faɗa min da ka yi? Yau ga shi 'yar da nake kallo 'yata na ɗauki son duniya na ɗaura mata. Ashe ba 'yata ba ce. Na ba ta nono na ta sha na mata komai na rayuwa a matsayin ɗiyar da na haifa. Ashe ba 'yata ba ce. Wallahi zuciyata ba ka ji yadda nake ji ba. Ko ka san yadda nake jin Amal kuwa? Sai kuma ta saki kuka cikin ƙunar rai. Lallai mijinta bai taɓa baƙanta mata rai irin wannan abun da ya yi ba. Duk da ya ce saboda ita ya yi, amma hakan da ya yi ya fi mata komai muni da ɗaci. Zai fi mata daɗi da sauƙi a ce ya faɗa mata tun farko 'yarta ba ta zo da rai ba, a kan wannan abun. Yanzu ga shi tana kallon Amal ta san dole iyayenta za ta zaɓa a kanta. Alhaji Suleiman ya fara faɗin Hajiya Rabi ki yi haƙuri. Wallahi na yi hakan ne saboda farin cikinki ba don komai ba. Gaba ɗaya kowa da ke falon ya tausaya wa halin da Hajiya Rabi ta shiga. Ita kam Amal gaba ɗaya kunnenta a toshe yake yanzu, domin ta kasa gane komai da ke mata daɗi. Lallai duniya yau ta juya mata. Yanzu waɗannan mutanen wanda ita har ga Allah ta sha matuƙar hauka take yanzu su ne iyayenta? Gaba ɗaya jinta take yi wani iri, wanda sai yanzu ta ƙara ganin mugun kamanta da matar wanda inda za a mata gyara wani zai ɗauka Amal ɗin ce. Mahaifin Amal ya ce Hajiya kar ki damu ba za mu raba ki da Amal ba, domin da ku ta saba ba da mu ba. Ga shi an ce yau aka ɗaura mata aure. Kun ga ba zama za ta yi da mu ba. Ga shi mu mutanen Nijar ne zama muke a Najeriya. Yanzu dole za mu koma Nijar amma ina neman alfarmar mu je tare da ita Amal ɗin. Shiru ya yi yana tunani. Lallai ya san in suka koma Nijar akwai babban abu in ya haɗu da zuri'arsa, wanda suka gudu wajen shekara 25 ba su sake waiwaya ƙasar ba, sai a wannan karon. Amma ko mai za su tarar dole su koma ko don su nemi gafara daga iyayensu a kan babban laifin da suka aikata. Alhaji Suleiman ne ya katse mashi tunani da faɗin kar ka damu za ku je tare. Na san mijinta zai amince. Bari in kira Usman ɗin ya zo ma. Nan take Alhaji Suleiman ya doka ma Usman kira. Usman wanda yake ta rarrashin Sa'adiya sai ga kiran Alhaji Suleiman ya shigo, wanda ya sa dole ya tashi ya fita sannan ya ɗauka. Sa'adiya ganin hakan ya sa ta tabbatar ma kanta Amal ce ta kira shi. Tana cikin wannan tunanin sai ga Usman ya zo yana faɗin zai fita ya je ya dawo. Sa'adiya kuka ta saki sosai ganin haka ya sa ya fita domin ya ga kamar ba ta jin rarrashi. Kai tsaye gidan Alhaji Suleiman ya nufa ko da ya je shiga inda ya iske su a falo. Idon shi ya sauka a kan Amal wacce take kallon ƙasa. Lokaci ɗaya ya kawar da kai tare da gaida mutanen da ke cikin falon. Alhaji Suleiman ya kira sunan Usman tare da faɗin zauna mana. Zama Usman ya inda Alhaji Suleiman ya faɗa mishi komai. Gaba ɗaya Usman shi ma ya shiga cikin ruɗani da wannan abun. Dama Amal ba 'yar Alhaji Suleiman ba ce ikon Allah. Usman ya ce babu damuwa za su iya tafiya da Amal ɗin. Amal wani hawaye mai zafi ne ya zubo daga idonta. Lokaci ɗaya ta tashi tana ƙoƙarin barin wajen. Amma jiri ya ɗebe ta ta faɗi ƙasa lu tim. Da sauri suka nufe ta cikin tashin hankali. Usman ya riga kowa zuwa wajen inda ya fara girgiza ta.
Amma ina ba ta ko motsi. Nan mahaifinta na gaskiya ya ce suma ta a ɗauko ruwa. Da sauri wata daga cikin 'yan uwan Alhaji Suleiman suka nufi kicin sai ga su da ruwa, inda aka yayyafa mata ta yi firgigit ta tashi cikin tsoro tana kallon su. Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka tana kallon Hajiya Rabi tana faɗin, Mom, dama ba ke kika haife ni ba ko mafarki na yi? Hajiya Rabi ita ma kukan ta kuma saki cikin tausayin Amal ɗin, inda ta kamo hannunta tana faɗin, "Amal," sai kuma ta yi shiru, kuka ya ci ƙarfinta sosai. Amal idonta ya sauka akan matar da ita ce mahaifiyarta, da sauri ta lumshe ido zuciyarta na mata wani iri. Atamfa matar ta sa, amma duk ya koɗe, alamar ta sha ruwa, shi ko mahaifin nata wani koɗaɗɗen yadi ne a jikinsa. Hawaye ne yake zuba a idonta, yanzu waɗannan ne iyayenta? Matar da take mahaifiyar Amal ta fara ma mijinta magana da French, inda shi ma ya fara ba ta amsa. Da duka alamu dai suna magana ne akan Amal ɗin, domin suna kiran sunanta. Bayan sun gama magana mahaifin Amal ya kalli Alhaji Suleiman tare da faɗin, "Mun yi magana, bai kamata mu je da ita ba yanzu, ga shi yau aka yi aurenta, kawai a kai ta ɗakin mijinta, mu za mu tafi, idan muka je za mu dawo." Nan Alhaji Suleiman ya ce babu damuwa, duk yanda suka tsara hakan ya yi. Tafiya suka ce za su yi, inda Alhaji Suleiman ya ce su kwanta a gidan, da safe sai su tafi. Hakan ko ta faru, inda aka kai su wani ɗaki. Ita kuma Amal Alhaji Suleiman da kanshi ya ce zai kai ta ɗakin mijinta. Kuka Amal take sosai cikin tashin hankali. Haka Alhaji Suleiman ya tafi da ita. Usman shi da kanshi ya wuce inda ya nufi gidan shi ma. A tare suka ƙarasa gidan. Don haka suka shiga cikin gidan kai tsaye. Amal tana manne jikin mahaifinta tana kuka, wanda shi ma Alhaji Suleiman dauriya kawai yake, domin shi ɗaya ya san abin da yake ji, don ƙirjin shi ji yake yi kamar zai fito don azaba. Haka dai suka shiga, bayan sun shiga suka zauna. Gidan an sa komai a cikinsa, kuma gidan yana da girma. Nan Alhaji Suleiman ya fara magana kamar haka: "Usman, ina son ka riƙe Amal tsakani da Allah, sannan ka zama mai adalci tsakanin matanka biyu, kar ka zama ɗaya daga cikin maza azzalumai marasa adalci." Nan dai ya ta ma Usman nasiha mai ratsa jiki, wanda yana maganar ne da ƙyar. Kallon Amal ya yi sannan ya ce, "Amal, ke ma ki zama mace mai biyayya, domin aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar mijinki. Sannan ki sani aure ba wasa ba ne, sannan ko mai kika ma mijinki ya ji daɗi za ki samu lada. Ina son ki samu ma ranki bauta kike yi, kin ji? Don Allah kar ki bani kunya, kin ji Amal?" Amal bata ce komai ba sai kuka da take yi. Haka Alhaji Suleiman ya yi ta musu nasiha sannan ya musu sallama, inda Usman ya fita raka shi. Bayan Alhaji Suleiman ya tafi, ko da Usman ya dawo a falo ya tarar da Amal tana ta kuka, wani irin son Amal ɗin ne yake fusgar shi, tare da jin tausayinta sosai. Yana son ya je ya rarrashe ta amma zuciyar shi tana ƙoƙarin hana shi, ƙwaƙwalwar shi kuma na faɗin ya je ya rarrashe ta. Watsi ya da maganar zuciyar shi inda ya ɗauki na ƙwaƙwalwar shi, ya nufe ta tare da zama kusa da ita yana faɗin, "Amal, don Allah ki bar wannan kukan." Bata kula shi ba, haka bata bar kukan ba. Usman ya ce, "Amal, ina son ki sani, komai na duniya jarabawa ne, sannan komai ya faru da bawa ƙaddara ne, kuma babu mai kaucewa ƙaddarar shi, ina son ki bar wannan kukan." Tashi tsaye ta yi tare da watsa mishi wani irin tsinannen kallo, sannan ta ce, "Kai har kana da bakin faɗa min magana, kar ka manta ko ni wace ce, yau ko da ba Dad ba ne ya haife ni ka yi aiki a ƙarƙashina, wallahi ba zan taɓa son ka ba, zan zauna da kai ne saboda mahaifina, domin na ga hakan kawai zan yi ya sa ya yi farin ciki. Kai ne ka shirya komai, kai ne ka sa Fahad bai aure ni ba. I hate you Usman, I hate you. Ina son ka sani zan zauna da kai amma zuciyata ba ta tare da kai, domin Fahad nake so har gobe ba kai ba. Ka yi nasara ka aure ni amma ba ka da iko da ni." Jiri ya ɗebe ta ta faɗi, da sauri ya taro ta ta faɗo jikinsa. Idon tana kan shi, shi ma nashi yana kan nata, suna kallon juna. A hankali ya fara faɗin, "Amal, ban taɓa tunanin samun ki a rayuwa ba. Na san kin fi ƙarfina, sannan ina son ki sani ba ni na nemi auren ki ba. Mahaifinki ya bani, kin ga ban san komai ba. Ki daina zargina akan laifin da ban aikata ba." Ido ta lumshe tana riƙe jikinsa. Lokaci ɗaya ya ɗago ta ya tsayar da ita da kyau, still dai bai sake ta ba, yana kallon kyawawan fuskarta. Amal tana da kyau, ga ɗan ƙaramin bakinta wanda mutum zai iya rantsewa ba za ta aikata abin da take yi ba. Lokaci ɗaya ta buɗe ido wanda suka sauka akan na Usman. Wani irin abu ta ji domin ji ta yi ba ta san Kallon idon nashi, don gabanta ta ji yana faɗi. Lokaci ɗaya ta ture shi tare da yin baya tana faɗin, "Who give you the right? How dare you?" Shiru ta yi sannan ta ci gaba da faɗin, "Who give you the right to touch me? Kar ka ƙara tunanin taɓa ni har abada, domin namiji ƙazami irin ka bai isa ya taɓa jikin Amal ba." Nufarta ya fara yi, ta fara yin baya har ta manne da jikin bango. Hannun shi biyu ya sa ya kare bargon ta yadda ba za ta iya barin wajen ba. Sannan ya fara magana, "Idan zan taɓa jikinki ba na buƙatar izini daga wajen kowa, haka ba na buƙatar tambayar kowa. Because you are my wife." Ido ta lumshe da sauri tana takaici. Ya ci gaba da faɗin, "Even me, na yi accepting ɗinki saboda mahaifinki, ba don ina son ki ba." Ido ta buɗe wanda ya sauka a kan nashi. Tana ƙoƙarin juyar da kanta ya sa hannu ya juyo mata da fuska tare da faɗin, "Just think once in your life. Me yasa lokaci ɗaya abubuwa suka canza?" Yana faɗin haka ya bar ta tare da buɗe kunnen ya shiga guda ɗaya domin ya kwanta. Har ya shiga ya tuna kayan shi a mota, dole ya ƙara fita, still tana falon a tsaye yanda ya bar ta. Ko da ya fito bai kula ta ba, direct waje ya ɗauko kayansa sannan ya dawo ɗakin. Amal jiki a sanyaye ta buɗe ɗakin da ke kusa da shi ta shiga, inda tana shiga ta saka key tare da fashewa da kuka. Lallai abubuwa sun canza mata gaba ɗaya. Ita ba ta jin komai akan iyayenta kamar auren Usman. Ba ta son wannan auren kamar yadda ba ta son mutuwarta. Lallai Usman yana da saka hannu wajen fasa aurenta da Fahad, domin ta san Usman ya tsani Fahad. Wayanta ta fara dubawa lokaci ɗaya kuma ta saki kuka tunawa da ta wayar tata tana gida bata taho da shi ba. Kanta ciwo yake mata sosai, ga yunwa tana ji kamar cikinta zai fita. Sai yasa take ta jin jiri saboda yunwa. Shi ko ta gefen Usman ya rasa wanne irin so yake ma Amal haka. Yarinyar da bata ganin kimar sa da darajar shi, amma gashi ya mutu a kanta. Ido ya lumshe yana tunanin abubuwa da dama. Ko ya zaman su zai kasance oho. Washe gari da safe Amal bata fito ba har wajen ƙarfe 10 Usman ɗakin ta ya nufa ya fara mata knocking. Tana ji ta yi banza da shi ta ƙi tashi ta buɗe. Ga yunwa tana ji amma saboda isa irin nata ta ƙi tashi ta buɗe mai ƙofar. Jin ta ƙi buɗe ƙofar ya sa ya ce, "Ki buɗe don an aiko miki da saƙo." Jin haka ya sa ta tashi ta buɗe ƙofar ta fito. Kallon ta ya fuskar ta duk ya kumbura saboda kuka. Idonta ya shige ya ƙanƙance saboda ta sha kuka. Ita kam wani irin kallon tsana take mishi. Hango kayanta ta yi cikin akwati, da sauri ta nufi wajen domin tana buƙatar canza kaya. Ɗaukar wani akwati ta yi ta nufi ɗakinta. Jim kaɗan sai ga ta ta fito, ga dukkan alamu wanka ta yi ta canza kayan jikinta. Abincin da aka aiko musu ta ɗauka ta fara ci. Usman na zaune yana kallon ta bai ce komai ba. Lokaci ɗaya ya fara danna wayar shi. Amal wani irin mugun harara ta sakar mashi, wai yanzu shine mijinta. Ko ina Fahad yake oho. Usman na zaune yana danna wayar shi aka turo mishi message na wani aiki da Alhaji Suleiman ya sa dole ya nema, aikin NNPC ne. Sai gashi an turo mishi message akan ya samu aikin. Usman wani irin murmushi ya tare da gode wa Allah. Lallai Allah yana son shi. Tashi ya tare da kallon Amal ya ce, "Zan fita, mai kike buƙata in kawo miki?" Banza da shi ta yi, ganin haka ya sa ya yi gaba abinsa. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Wait." Tsayawa ya yi tare da waigowa ya ce, "Ina ji." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.